Biyu muna cikin bayan cewa shi son kai shi ne asasin ujubu, wato mutum yana son komi na kamala a kan kansa, shi da yake komi na sai yake burge shi, yana ganin kuma yana ganin cewa shi kammalalle ne. Ai da'awar kamala shi ke kawo ujubu. Sai yana da'awar shi kamili ne, yana ganin shi ba inda yana kasa, ko kuma abin da yake shi yafi na kowa cika, to shi sa yake ganin haka. To akwai abubuwa wajen guda na kamar guda ko takwas ne aka kawo, waɗanda da su mutum yake nuna isa, da kuma su mutum yake nuna ujubu. Daga ciki abin da ke sa mutum yana nuna ujubu, kamar da muka ce da'awa ta kamala, shine mutum ya riƙa ujubu da gangan jikinsa, kama a ce shi wani kyakkyawa ne, ko wani girarre ne, ko wani mai ƙarfi ne, ko wani mai haiba ne, ko wani mai kwarjini. Wannan abun sai riƙa bashi mamaki. Wahayi a ciki da iya shiga, kama a ce ya sa kaya masu, ya iya, wai Hausa suna wai ya iya wanka. Ni ban taɓa jin wannan kalmar ba sai daga baya baya. Wai wani ya iya wanka. To wani irin wanka kuma za ka ce ya iya sa kaya, wai ya zuba kaya. Wai kuma sai na ja suka wani ya ja kaya, na ce kayan wa ya ɗauka, sai aka ce wai kuɗi, wai ya ja kaya, ma'ana ya samu kuɗi da yawa. To wato Hausa tana canza, mu ana tafiya ana barin yanzu, mu ba Hausawa ba ne. Yanzu sai a sai da mu da irin wannan lafuzza. To shi ne, to wahai a jiki da kamanninsa, wasu haji har lafiya ma sai ga mutum tana burge shi, ya rage shi yau shekara shi kaza bai shafa na kan girman shi, amma shi tun da shi ma ba ta mai allura, saboda shi lafiyayye ne, yana ji, yana jin kai, yana takama. Haka ƙarfi, wata nasu ba a shari wa husna sauti, har ma sauti, har da murya, duk ana kujubu da ita. Sai ya riƙa cewa in yi magana mutane na saurarawa saboda daɗin sautin, la'alla ko waƙa yake ko wani wasu kalmomi ke tsarawa ko ma mene ne dai. Wabil jumla tafsirin khilqati, duk dai abin da ya shafi halittarsa to yana burge shi, yana ganin kamar shi kadai Allah ya mawa irin wannan abin da shi yake shi, yana takama da shi. Sai ya tafi ila jamali nafsi, sai gangan kansa kyakkyawa. Wayan sa annahu ni'matun min Allah, ya manta cewa shi kyau ɗin nan da aka ba mutum to ni'iman Allah ne, Allah ne ya baka wannan ni'ima ce Allah ya baka. Wa huwa mu'arrafun lizawal, kuma abun yana iya gushewa, kyawun yana iya gushewa kowane lokaci. To maganin wannan, kamar yadda muka faɗa can baya a cikin babun kibir, ko da mun karanta babun kibir, za mu ce babun kibir, ya ce maganinsa shine mutum ya riƙa tunani fi a ƙazari baɗini, a cikin dattin da ke cikinsa, dattin da ke cikinsa. Mutum na ɗauke da datti ko ba da datti? Ana ɗauke da datti mana. Ko ya zagaya yanzu ya fitar da komi da komi, ya gyara kansa ya fito, to dai akwai kufai na nan, kuma wurin na taruwa, kuma ba zai so a ga wannan abun ba tare da shi. Kai ko dai ko muqaddima su din shi ba baya so a menene muqaddima su din fitar da bayan gida? Yawwa, ta gari to ko rihi shi ma bai san daji ma. To ina kyau, ina magana kyau da takaba da tsayuwa da waye da sauransu, alhali kai kanka kana akwai abin da kake kyama jikinka, kai kanka a jikinka akwai abin da kake kyama. To kai asalin ka ma daga menene aka samar da kai ne ma wai? To abin da aka samar da kai ma abin kyama ne har gare ka kai ma, ballan tana ga wani. To menene kuma da takaman kana da kyau ko kana da kadiri ko ka sa kaya masu kyau? To shi ne Wal amri fi wujuh wa fi wujuhil jamilati wal abdan an-na'ima annaha kayfa tamazzaqat bi turab. Sannan kuma mutum ya lura in kyau na burge shi da irin wayannan abubuwan suna burge shi, je makabarta ya gani, ai ga wani kabarin ya bushe, sai a tona sai a gaba kowa wani kyakkyawa ne irin ta wanda yake kyau, wani wanda yake kyau ne da direwa da iya sa kaya, amma yanzu kabarin sa ba makomin an tona, yana ina ya koma inda yake, ya koma kasa, shi ke magana ta kai. Ya ce sau da yawa akwai fuskoki masu kyau suna nan cikin ƙasa sun zama turbaya, wal abdanin na'ima da jikunkuna masu laushi kamar a taɓa jini ya fito, suna nan cikin ƙasa sun zama turbaya. Ana kaifa tamazzaqat fi turabi wa antanat, ba ma kawai sun ciccire a cikin ƙasa ba, amma wari in aka buɗe za a ji wari. Zan aka rufe mutum cikin kwana 3, to duk wani abu wanda yake in an taba za a ji taushi ya narke, ido ya zurare, ya narke kamar ruwa ya zurare, duk wani naman jiki ya zagwai. Kwana 3 cikin kabari, in dai ba Allah ya mutum ina ya bai zama shi kasa ba za ta ci shi, amma kwana 3 in aka buɗe shi ba za ka so ka gan shi ya tahu da zafin ƙasa ka kuma. Na biyu, mutum yakan yi al'ajabi da ƙarfinsa, yakan ci cewa aiki mai ƙarfi ne, ko ƙarfin iko ko ƙarfin gangan jiki. Akwai wata mata ana ce mata sada maza, ina jin ta bai wa Allah ta rasu, yau ta rasu, Allah ji ɗanta, sada maza. Eh, to ka gani mana. To shi ke ko ka kuɗi, to ka ji ba, to ka ji mana, ta ga gashi ya ji ga sanar ba ta sada maza, ta yi shahara sosai. Eh, to shi ne a sani alkuwa wal batash kam in aka in yanke mutum bai kubucewa, to sai ga ana dan zazzagaye masa, shi kuma sai da kake ciki da takama da wa shi mai ƙarfi da kamar yadda mutanen ada suka ce, kamar da Allah ta'ala man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi, afalam yaru anna Allah alladhi khalaqahu huwa ashaddu minhum quwwa, fa mu ji ayatina yajhadu. Wasu ga Allah da ya halicce su ya tsara masu wannan ƙarfin ba shi ya fi su ƙarfi ko shi ne. To shi ma haka nan, shi ma ƙarfi haka nan, shi ma yana tafiya a kwana a tashi sai a waye gari ƙarfin ya tafi. Akwai wani mutum shi ma yaro yana tsammani Allah ji kansa, ana ce masa didi, ba ya san didi? Yawwa, shi kaɗai ke ɗaukan buhun hatsi, shi kaɗai ba mai kama mashi, ya saba ga kafaɗa ya ta gudu didi. Amma ina jin bawan Allah nan ya tsufa daga baya, ya zama ba zai iya ɗaukan ba, tafiya ba da ƙarfi. To ina maganan ƙarfi? Shi kaɗai ke ɗauka sai ya mulki na kawai sai gan shi bisa kafaɗar sa yana gudu da shi, ba mai kama mai. To shi ne, to sai a waye gari sai ƙarfin shi ma ya tafi. Sannan kuma ƙarfi yana sa mutum ya ji shi ai wane ne shi, ya zama kamar ya nuna jaruntaka, jefa kansa cikin abin da yake na halaka misali, ko kuma ya kai kansa ga har dambe, ai dambe shi ma nuna ƙarfi ne. To shi kuma maganin wannan, kamar yadda wancan maganin sa muka ce mutum ya je kabari ya duba ko da cewa kyawawa na nan cikin kwamfaki da masu kamar kata baki ne ya su suna nan kwamfaki, sai na sai sassafta, sai sassafta. To shi kuma wannan maganin sa sai ya ga cewa to ƙarfi gare ka, eh to zazzaɓin rana ɗaya za su tafi da ƙarfi. Ka tuna akwai Allah ta'ala yana nan, in ya ga dama ya wurga ma mutum zazzaɓin kwana ɗaya duk ƙarfi ya tafi, duk maganar ƙarfi ta tafi. Zazzabin kwana ɗaya sai ga ana turo mutum bisa keken wannan gurawa. To ina ƙarfi? Zazzabin kwana ɗaya kawai. To shi ne, saboda haka Ko kuma Allah ta'ala ya sa masa wani lalura, riƙa tunanin cewa to ƙarfin nan fa akwai wanda ya bani. Dan maganan kenan, maganan shine manta Allah shi ke sa mutum ya ji da kansa, sai ɗauka kamar abin nasa ne. Amma in yana jin Allah ne ya bashi, yana kuma jin Allah ta'ala ya masa ni'ima, wannan ƙarfin ma da Allah ya bashi ni'ima ne, to wannan kaga ba zai huju ba, tunda shi Allah da ya ba mutum ɗin kuma yana iya dawowa ya karɓa, tunda aro ne. To yanzu ya sa masa zazzaɓin kwana ɗaya ya girgida sosai, sai wai gari ya tashi ana cewa ya kera da sauƙi, yana koyar tafiya a gani. To banda zazzaɓi ma akwai ciwuka da yawa na zamani yanzu wanda in aka jarabi mutum da su shi kenan maganar ƙarfi ta kare. Kama a ce a ɗan taɓa masa, a ɗan taɓa shi da ciwon zuciya, sai ga ko sauri ba ya yi, ya taka nan sai ni ga ƙarfin ga komai sai ni. Shi ne saboda haka mutum zai riƙa tunanin cewa to ai wannan abin da nake yi, nake da shi, ai ni'ima Allah ta'ala ce. To haka ake so. Na uku, hankali. Mutum ya sanya al'ajabi da hankalin, kaifin hankali, shi ke gane komai, shi ya san daidai, shi ke cewa ga yadda za a yi, da gano abubuwa masu zurfi wanda mutane ba su ganewa, shi ya gano al'amarin da ya shafi ko na addini ko na duniya. Duk abin da aka zo da shi da an baje shi saka faifai sai ce ga mafita, haka za a yi, haka za a yi. To wannan ma baiwa ce da Allah ta'ala. In ya ga dama sai ya kwaci da tafi, shi kenan, sai mutum ya manta ma komi da komi. Ko wani malami da lokacin muna karatu a BUK, sai ya samu irin kamar wannan hatsarin mota, bawan Allah. Kwashi uku yana lakta, ana tura shi a kai ke dan, amma da yawa sai manta abubuwa da yawa. A shi dakta ne, amma sai manta abubuwa da yawa, ya mace ya manta. A gani? To kaga ina maganan takama da sani, ka gani. To shi takama da hankali ko kaifin hankali ko gane abubuwa, ko ni kaɗai na sani, ko ni kaɗai ke iya ba da mafita, ko sanin yadda ya kamata a yi, to shi kuma yana haifar da abin da ake ce ma al-istibdad, kama karya, sai abin da kake so ba. Alhali cikin mutane akwai wanda shawarar ta fi taka, abin da zai hango ya fi naka, ko kuma kai ba hankalinka akwai wanda Allah zai ba, zai gwada ma wani abin da ke baka gaishe ba. Ko mata, har mata ka ba, har mata ka sai ta ga wani abin da kai baka gan shi ba, tare da kaifin hankalin naka. To ya kamata kai ujubu da kana da kaifin hankali, ko kai ka san komi kafin al-istibdad bil ra'ayi, sai ga mutum yana kama karya, wa tarkul mashura, bai ma shawara da kowa, sai da ƙirjin sa kawai abin da ya faɗa shi ke. Wasu jihalin nasu, da mai da mutane jahilai, da riƙa ganin mutane duk jahilai, duk musan daidai ba. A gani al-mukhalifuna lahu wal ra'ayi, wanda suka bambanta da ra'ayinsa. Wa ya kharaju ila qillatil isga'i ila ahli bai cika ma damuwa ya saurari ma abuta ilimi ba, saboda yana ganin ya wadatu kaifin hankalinsa da ganewarsa. Iradan anhum bil istighna'i bil ra'yi wal aqli wa istiqara lahu, saboda yana ganin ya wadatu da ra'ayinsa da hankali da wulaƙanta mutane. Shi kuma maganinsa shine mutum in ya duba ya ga irin sai wata Allah ya masa, cewa mutane da yawa ba su gane ba, shi ya gane. Mutane da yawa suna lalube, amma shi yana ganin abin haske. To ya gode ma Allah, an ya shukura Allah ala ma ruziqa min al-aqal, ya gode ma Allah wannan kaifin hankalin da Allah ya bashi. Wa ya tafakkara annahu bi adna maradin, ya riƙa tunani cewa wata ciwo dan kaɗan ya sulubu a kalbu, sai ya zara hankalin, har ma ya gigice, har ma ya rasa inda ya yi. Ciwo ɗin aka samu mutum sai ka je yana ihu, duk da shiga ya fita hayyacinsa, sai bayan ya farfaɗo a ce ai kayi kaza, kayi kaza, shi bai ma san yayi ba. To ina hankali a gani? In an ba ka hankali to an ba ka ni'ima ne aka fa. Shi ne wa tafakkaru annahu bi annahu shi kaifa yuwaswisu wa yujannu bi haythu yadhaku an-nasu minhu. In ma Allah ya ga dama sai bar shi haka, sai a bar shi wani baka baka, wani sama sama da shi, har ma a ga ana mun yara na jan ana maka dariya. Da kuma shine mai kaifin hankali, mai dubara, mai hikima, mai wayo. Wala ya muna an yuslaba aqaluhu in ujiba bihi wala yakun bi shukur. In mutum baya gode ma wannan baiwa da Allah ya mai ta gane abubuwa da hankali, to ana jin tsoron kuwa ba zai shiga da shi ba, ƙarshe ba zai rabu da shi.
Zai fata ne, za a waye gari kawai an ƙwace shi kenan. Shi ne sannan kuma ya riƙa tunanin cewa duk ilimin da aka bashi, wali alama annahu ma utiya min al-ilmi illa qalila. Wannan aya tana aiki kansa, wa ma utiya min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin da kuka an ba ku dan kaɗan ne. Wa ina ta sa ilmi ko mun yawan yalwan ilimin mutum, wa anna ma jahilahu mimma arafahu an-nasu akthara mimma alimu. Sannan aka kwama irin aka karo karo na ilimin mutane aka kawo aka kwama tana sai ga nasu ɗan kaɗan. Suna Laraba suna cewa wane ne malami? Suka ce al'alimu man jama'a ilma ghairihi ila ilmi. Malami shine wanda ya tattaro ilimin mutane ya hada da nasa. Ko ba su da ba kaga mutum ba zai zama shine malam shi kadai ba ko sai ka ji na wancan, ka ji na wancan, ka ji na wancan, ka tattaro, ka tattaro, sannan zai ka zama ka hada da naka zai ka zama malam. To shine al'alimu man jama'a ilma ghairihi ila ilmi. To shine wa an yattahima aqalahu, da tuhumci hankalinsa, wa yanzura ila al-qumqa kayfa yu'jabu bil. To ba hankalinka na burge ka ba, to yanzu ma aka samu wani irin bahuhu ɗin nan, wani wawa wawa, har sai ga ya fi ka wayo, yana ganin ya fi ka wayo, ya fi ka wayo, ya fi ka hankali. Ko in aka samu wani wawa wawa, wani gara gara, shi ma yana ji da nasa hankali, ya ga nasa ana masa dariya, amma yana ganin mutane kamar haka. Ji ne ko yake cewa bai hazar an yakuna minhum wa huwa la yadri. Tana yiwa kuma Allah mai da kai da suke kai ma baka sani. Kawai sai a waye gari kuma ka zama gaula gaula. To shi ne saboda haka mutum ya kamata ya san miqdarin hankalinsa. La min nafsi wa min a'da'i la min asdiqai. Sannan kuma mutum yana gane hankalinsa da abin nan ɗinsa daga makiyarsa. Daga makiya ake gane, kake gane kanka. Makiya suna taimakon mutum ƙwarai, amma ba su sani ba. Makiyanka na taimakon ka, bai kamata makiyanka sai sai maka hujumi ba. Ƙyale shi ya taɓa taimakon ka yi sai na yake taimakon ka. Duk wani kankanin abu na aibin ka sai ya zakuro shi, to ƙoƙari ka gyara wannan aibin. Zai zakuro aibin ka ya aibata ka ne, to kai sai ka ƙoƙari ka gyara. Da ka ji sai ka gyara. Sai kuma ya balla wani wuri sai ce ai ma yana yin kaza, ai ma ai da bai yi kaza, ai ba abin da ya rage shi illa kaza. To sai ka ƙoƙari ka samu wannan kaza din. Kaga maki yana da amfani. To shi ne la min asdiqai, ba daga masoya ba da abokanai, domin masoyinka bai gaya maka aibinka sai nadira zai gaya maka abin da ka kasa. Yana ko na so gaya maka wani lokaci zai cikin nauyi ya ce maka ga wani ga ya illa ka ko ga, amma makiyinka shi zai faɗa ko bai faɗa ka ban ko ya faɗa bayan gidanka, to in ya dawo maka zai ka gyara. To maki yana da amfani ta wani gani. Kai har jahilci na da amfani ma wani lokaci. Akwai jahilci mai amfani. Eh, sosai akwai jahilci mai amfani. Wanne ne jahilci mai amfani? Da baka san da za ka mutu ba, ai jahilci ne. Ka san da za ka mutu, to in ka sani ai akwai matsala ko? To kuma yanzu misali kila an rubuta ma mutum wata lalura zai dan kwanta kwana biyu ko uku, ka san ranar za ka kwanta? To in ka sani ba akwai mushkila, duk budget ɗinka zai warware. Wanda shi ne jahilci mai amfani. To jahilci ba duka bai ba, haka maki ba duka bai da amfani. Sai shi ne. To shi kenan. Na huɗu, al-hujub bin nasab. Wani lokacin mutum ya nasaba, dangantaka, ni dan suwana ne, ni dan gidan malam wani ko shehu wani, ko dan gidan sharif wani, ko dan gidan alhaji wani, ko dan gidan ranka yarfe wani. Shi ma matsala, shi ma problem. Ka ujubil hashimiyyati, kamar mutum ya riƙa cewa ni ba Hashimi ne, ai ni jikan annabi, ni sharifi misali, ai mu sharifai ne. To sharifi rawa kai aka baka? To wanda ba a bashi ba laifi ma Allah aka ba bashi ba. Da kai ne ka je kai da ƙarfi ka kwato, to sai kai kankan ba ko yauwa, ai sabon ƙarfi aka sa sai kai ka kwata. Da aka sa kaza ƙarfi kowa ya kasa samu sai kai ka samu.
To sai kai jin kai, kai jin ƙaho. Hatta yazunna ba'dhum annahu yanju bi sabbi sharafin nafsi. Kai wasu ma suna ganin ni da kasantuwa ta jikan wani dan wani, to ni ko an je lahira ma ba ni da matsala, saboda ina da suwa da suwa da zuwa su tsaya. Wani ja ta aba yana ganin tunda iyayensu mutanen kirki ne sun tsira, shi ma zai tsira, haka yake gani. Maghfurun lahu, an gafarta masa. Wa yatakhayyalu ba'dhum anna jami'al khalqi al-amr min khalqi lahu mawalin, kuma ya ɗauka duk mutane ma barorinsa ne, duk mutane barorinsa ne, yana kallon mutane ɗagi wa abidin bayansa ne. To wannan kenan. To shi kuma wannan maganin wannan shine amma khalafa aba abu fi af'alin, ya sani cewa in ya saba ma iyayensa a cikin ayyukan, iyayen nan da suka aikin kirki wanda yake danganta kansa da su, yake takama da su, to ya sani fa aikin kirki suka yi, ɗabi'u suka yi masu kyau. Sai wannan kada ya ɗauka yana da kaso cikin ɗabi'unsu da ayyukansu, bai da kaso a ciki, bai da kaso da shi duniya, bai da kaso da shi lahira. Yanzu idan babanka malami kuma ya tara karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, ai ya zama mashahuri. In aka tashi rabon gado, littattafai za a raba muku ko hada ilimin babanku? Aha. To idan babanka mai bautar Allah ne, ya shahara wurin ibada, don an tashi rabo hada ibada shi za a raba maka? To in ba a raba aka baka duniya ba, to an je lahira za a raba maka? Yawwa. To shi ne saboda ita kanka ta kanka ba kai kawai. Yi ne ya ai dan gidan suwa ne, ai ni ba kakana shi ne limamin garin ko shehin garin ko kaza, ai ni shehuwa ne daga mahaifiyata. Larabawa suka ce wai wannan man ya kuno kana abi ko laisa alfata man yaqulu kana abi, inal fata man yaqulu ha ana ba. Ba mutu ba saurayi ko matashi ko karfa ko mai jin kansa bai kamata ya ce babana babana ba, a ya kamata ya ce ni haka ne ke ni ma ga ni na fito. Au haka ya kamata, ba cewa za ka kana abi ba. To shi ke sai na ganin cewa iyayensu za su tsaya masa gobe kiyama. Sai ce waɗannan mutane Allah ya ɗaukaka su, wala shurrifu bi da'a, an ɗaukaka su ne da biyayya, wal ilmi da ilimi, wal khisal mahmuda, da kyawawan ɗabi'u, la bil nasab, ba da dangantaka. Fal yatasharrafu bima shurrufu bi, to shi ma ya nemi ɗaukaka inda suka samu. Yau ya bi hanyar da suka faƙar sawa kun fil nasabi wa sharakum fil qaba'ili man lam yu'min billah. To kuma wanda bai tarayya da su cikin, wanda ya tarayya da su cikin kabila, misali mu ce Hashimawa ne, to akwai Hashimawa ɗan wuta ne, ba akwai Abu Lahab ba, ba Hashimi ɗan wuta ne. To haka ne, haka na abu ne. Akwai wani su za ka cewa to ɗan kabilan ku ne, amma su ba su hau hanya. Walam yu'min billahi fa kanu inda Allahi sharran min al-kilab, gara kare da su ma, wa khas min al-khanazir, gara ma al-khanzir da su, saboda su ba su yi ɗan kabilan ne, dangin ɗaya, jini ɗaya, asali ɗaya, amma su sun saki layi. Wanda Allah ta'ala ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Yasa Allah ta'ala ce mun halice ku daga namiji da mace, ai la tafawuta fi ansabikum, ma'ana babu bambanci a cikin dangantakar lijtima'ikum fi aslin wahid, saboda kun haɗu a asali ɗaya. Kuma zakar fa'idar nasabi, sannan sai ya fahimci fa'idan dangantaka ɗin. Waje annakum shu'uban wa qaba'ila, mun sanya ku ƙabilu da kuma jama'u daban-daban, kala-kala, lita a don kusan juna, ba dan ku yi alfahari ba. Sannan sai ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yake ku a wajen Allah. Wannan ayan ta sauka ne lokacin da Bilal ya kira sallah a bisa Ka'aba, ya hau Ka'aba ya kira sallah. Manzo Allah ce ya hau kira sallah, sai wurin suna guna guni na wannan bakin kuma zai hau Ka'aba mai tsari, wannan bakin wannan. Sai Allah ta'ala ce inna akramakum indallahi, sai wannan aya inna akramakum indallahi atqakum. Wato Bilal ya ci sauran, ya ci mutane da yawa kenan.
Ya sa manzo Allah ya zaɓo shi. Duk wannan jajayen ba su ba ne. Subhanallah. Salman al-Farisi ba Farisi, asalinsa mutumin Farisa ne. Babansa shi ne hakimin garinsu na bautar wuta a wancan lokaci. Allah ya masa ta goma shi wato gangare ya faɗo musulunci. Saboda haka Salman al-Farisi, shi ko Abu Dharr al-Balarabe cikin hadisi, law alima Abu Dharr ma fi qalbi Salman la qatalahu. Da Abu Dharr ya san abin da ke cikin zuciyar Salman, to ya kashe shi. Wannan abin da ya faru shine ya je gidan Salman ne, sai ya iske Salman ya miƙe ƙafafunsa ƙarƙashin murhu. Murhu, an san murhun na girki. Yana girki, ƙafafunsa ya sunsa na fitar da wuta kamar lagwani. Da yatsunsa yake girki, yatsun suke fitar da wutar da take dafa abincin da yake dafa. To shine Abu Dharr ya shiga takokin, to wannan ko sihiri yake ko ya aka yi, ya aka yi Salman ya zo ya yi mana sirrin kawaka? Shi ne aka ce ya Salman, Salman ya wuce nan. Baka ji sunansa ba, Salman al-Muhammadi? Salman al-Muhammadi ake ce masa. Salman minna ahlul bait. Manzo Allah shi cikin mu yake, mu ahlul bait, Salman cikin mu yake. Ka gani. Wata nasaba ce ta haɗa ahlul bait da Salman? Ko ba kaga babu na jini, nasaba ta jini babu, amma kaga ai to rashin Salman ya zama babban mutum. Salman babban mutum, a cikin Salman al-Muhammadi. Aka ce wane ne kai, gaya mana asalinka da dangantakarka. Ya ce ni ne ibn al-islami, ni dan musulunci. Shi musulunci ne uwarsa, shi ne ubansa. Salman al-Farisi. To shi kenan sai muka ce mene? In akramakum inda Allah wala ma qila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce man akramun nasi? Sai aka ce mashi waye fi kowa girma wurin Allah, man aka yi sunna, kuma waye fi kowa kaifin hankali? Manzon Allah bai ce wanda ya fi dangantaka ba ko ɗan uwa ne ko wani abu kamar haka. Cewa akafahum lil mauti zikra, wanda ya fi ambatan mutuwa, ko da yaushe na tuna mutuwa cikin zuciyar shi, ko da yaushe mutuwa ga ta nan yana kallon ta, yau ko gobe ko an jima, to shi ne wanda ya fi girma wurin Allah. Wa ashadduhum lahu isti'dadan, wanda kuma ya fi shiri domin mutuwa din, to shi ya fi kowa hankali, to shi ne mai hankali. Kaga wanda bai shirya mutu ba, kaga yaya? To akwai wani babban mutum yana riƙe da babban abuje ne, yana riƙe da babban makami. Ni kamar ake ma kansa ne ma babba. To shi ne yana gina gida haka, ana masa ginin gida mai kyau. To shi akwai wani cikin leburorin har da barara, yana kullum shi bararan yana azumi. Kai kullum azumi, ka yi kisan kai ne, ka faɗi nawa ne in ba ka kai ka fara, ka kashe wane, ba ka gajiya da azumi, azumi, azumi. To wajen kai ran nan ya zo ziyarar aiki, sai iske ɗan aikin da ya sa a yi mai aika kaza, aika kaza, aika kaza. Ya sa aka sa wannan nan wurin, ya kama ma'ana ni ɗan ya kamata a sa wannan, ya aka yi. Sai aka ce kaga shi ɗan adam baƙo ne, in ya zo kuma tafiya ne. Kaga ko da wata makarana mun ɗan kauce mana ne, saboda idan Allah ta kasance ba sai an yi so da mutum waje a sa shi bisa gadon gawa ba, bisa annashi, sai a shiga da annashin, sai a fito nan, kaga kai tsaye sai a bi. To sai ya fusata ya fita. Sai da aka yi ta asibiti aka yi mai ƙarin ruwa. Ya yi rashin lafiya, ya ma bar ginin gidan aka bari ba gida. An yi watanni ma ba a aiki duk saboda an yi masa labarin mutuwa. Daga baya an dawo gina, amma yake ban da wannan barazan.
Wannan ya shirya mutu ya wasu shi. To kamar muka ce, wannan ayan ta sauka ne lokacin da Bilal ya kira sallah yau mulfatan bisa Ka'aba. Haris bin Hisham, Suhail bin Amr, Khalid bin Usayd su ne suka ce kuce, suka ce hadal abdul aswad yu'adhdhin. Wannan bakin bawan gare na kiran sallah. Allah da wanda zai sa sai wannan bakin bawan sai wannan ayan ta sauka, inna akramakum indallahi atqakum. Shi ne. وقال صلى الله عليه وآله: يا معشر قريش يأتي الناس بالأعمال يوم القيامة. يا كوتارن قريشاوا, mutane za ku zo da ayyukan kirki ranar alkiyama, ko kuma za ku zo duk duniya ta hamiluna, kun samu abin duniya kun zo da shi, ai muku hisabi ala riqabikum akan wuyayoyin. To kada fa mutum sai an je kiyama ya kwashi dukiya ya tafi da ita, sannan ya hango da riƙa cewa ya Muhammad, ya Muhammad. Kar mutum sai ya kwashi tarkace, ya zo tare da tarkace ne kuma ya tare tarkacen, sai da ya je lahira ya gane kuskuren cewa ashe ba ma abin da ya zo yi kenan ba. Sannan ya gano, sannan ya ga mai ceton sa ya ce wane wane, ko ba lura ba. Yawwa, sawa'un shi manzo ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam kamar da ya bayyana a nan da Qurayshawa, ko a wasu bayan Allah ne wanda ake fatan su yi ceto ko sa baki a kyala mutum. Ya wane wane, tsaya mani, ka gani gashi kaza. To me yasa tun farko baka yi abin da ya kamata ka yi ba, sai ka zo kai abin da ba shi ne dama ta goyi ba tun asali? Ko ya ce to fa aqulu haka ba, ya ce sai in yi haka ba, ma'ana sai in ce ba ruwana da ku, ko in kauda kaina, ai a arubu anku, sai in kauda kaina. Fa bayyana annahum malu ila dunya lam yanfa'u nasu Quraish. To kasantuwan sun karkata zuwa ga duniya da tara abun duniya, to kasantuwan su yan kabilan manzon Allah ba zai amfane su, yan kabilansa ba zai wannan ba zai amfane su. To shi ke nan. Na ga lokacin na tafiya ko sai na biya al'ujubu bi nasabi salatin zalama, sai riƙa tinkaho shi dan su sarki wane ne, ko dan shugaban kasa wane, ko dan gwamna wane, ko muna dangantaka da minista wane. Salatin zalama, azzalaman mahukunta, wa awanahu, ko dan su waziri wane ne, ko dan su shamaki wane, ko ba da ba. Yau irin wannan kafin shi ma wannan yana tasiri, dan su wane, ai jikan jikan su wane. Duna nasab ad-din wal ilm, ba ta maimakon ya takama da nasaba ta addini ko ilimi, wanda shi ma ba ana takama da shi ba ne, ana gode ma Allah ta'ala ne da sa wannan ni'ima din. Wa hadha jahatul jahl, wannan jahilci ne. Wa ilaju ay tafakkar fi makhazihim, shi kuma maganin sa shine mutum ya riƙa tunani bisa abun kunyar su, abubuwan kunyar su, irin yadda suke amfani da mukamin su suka cutar da mutane, kuma da zai kasa kunne cikin talakawa da zai ji ana zagin su, da zai kasa kunne cikin talakawa to da zai ji ana sukar su. Shi ne wa ma jara lahu min az-zulmi ala ibadillah, da irin zalunci da suke bayan Allah da kuma barna a cikin addini. Kuma sannan Allah ta'ala, tunda Allah bai san azzalimai, to suna cikin wa'anda Allah bai so. To dan me zaka danganta kanka da wa'anda Allah bai so, ko da ko kusa haife ka? Ko walau nazara ila suwarin bil nari, idan da za a zo mashi da hoton su daga wuta, wa antanihim, da irin koyin da suke da wari, wa kabarin da dattin da ke lassan kafa min da ya ce bai san su ba su ba ma suka ake shi ba. Da za a zo mashi da abin da suka ayyukan su sun ci su, sun kama su, yanzu ga suna na ana musu horo. Da za a zo musu da irin horon ko a kawo musu da hoton su ko halin da suke ci, da ya ce shi bai san su, bai ma san haɗa shi da su. Walau kashafa lahum billuhum yawm al-qiyamah, inda zai ga yadda za su kaskanta ranar alkiyama, wa qad ta'allaqa al-khusama bihim, dukkan mutane sun rirrike su, sun baibaye su, a rirrike ana ta rigima, ta ƙwace mana gona, ta ƙwace mana gida, kai kai dalilin da aka raba ni da garin nan, kai kai mana kaza, dukiya ta ta karɓe mana kaza, kai ka buga mana haraji, kai ka sa mana, kai ka karɓe mana wannan kai.
Ne masu karɓar mana rabin, kai ka aune mana gona, kai ka kore mu daga wuri kaza, dalilin ka aka yi mana kaza. To sai ka je da ma kai baka san su ba san ka. To ina amfanin ka aka ga da wanda ƙarshen su abin da zai faru da shi ke to yi ne shi kenan da kai addu'a Allah shi kan musulmi. وقد تألق الخصماء بهم والملائكة آخذون بنواصيهم، ملائكة sun kama kowa kawai, an kama gajin su ana ja, yajrunahum ala wujuhihim, ana jan su a fuskokin su, an kifa su ana ja ila jahannama wal iyad billah, zuwa jahannama fi mazalim al ibad, saboda zalunta bayi. La tabarra'a ila Allah min da yaji ba ruwan shi da su, Allah ka kada ni da su, abin da yake ke. Wala kana intisabu ila al-kalb wal khinzir azam, da zai ce ma shi ciki ɗaya suka fito da karewa ne ko karyawa ne ko alhazirwa ne, ya je maka kawai, domin kare da karya za a ce maka kunu turaba kawai yawwa. Amma wannan yana gari ake wasan kura da su. Fa haqqu auladu zalama in asamahu Allah, abin da ke haƙƙi ga ƴaƴan azzalimai wanda azzalimai suka haifa ko wanda suka fito cikin tsatsan azzalimai, abin da yake hau kansu in dai Allah in asamahum Allah, in Allah ya tsare su daga wannan irin wannan tafarki ko wannan hanya, an yashkuru Allah ala salamati, su gode ma Allah, Allah ya ankarar da su addini ya kuɓutar da su, su gode ma Allah ne. Wa yastaghfiru li aba'ihim, su nema ma iyayensu gafara, su nema musu gafara in kanu musulmin, in su musulmi ne, musulmi ne amma azzalumai, ya nema musu gafara. In ma kafirai ne kaga ba ma magana neman gafara shi ke. Fa amma al-ujub bi nasabihim fa jahal ma'ab, amma kai takama dan suwa ne ni, wannan tsantsan jahilci ne, tsantsan jahilci. Na shida, العجب بكثرة العدد من الأولاد والخدم والغلمان والعشيرة والأقارب. Mutum ya riƙa jin kansa saboda ya tara mutane, jama'a na tare da shi, ko 'ya'ya, yana da 'ya'ya. Kasan balarabe yana ji da 'ya'ya. Shi balarabe 'ya'ya wajensa bai ɗauke su, yana ɗaukar su da muhimmancin gaske fiye da sauran mutane, yana ji da 'ya'ya. To yake cewa bi kasratil adadi min al-awladi wal khadami, da barwai barori masu yi masa hidima, wannan ya kama can, wannan ya kama nan, wannan na aiki can, wannan na aiki can. To sai mutum ya riƙa cin ƙaho yana zai shi wani abu ne, shi wani abu ne. Da baranka da kai duk abu ɗaya ne wurin Allah ta'ala, alfarma ko ɗaya wurin Allah ko yau da kashe ka, da kashe ɗanka, da kashe baranka, duk diya ɗaya za a biya. Ko diya ta tafi ta baranka, diya ta bata fi ta baranka ba mai maka share-share. Kuma inda misali kai ne wani ya billahi kai kisan, to in bai yafe ba, in dangin sa ba su yafe ba, kai ma kashe ka ba. Ashe ka kai da baranka abu ɗaya ne. Yawwa, wata wata ka ɗauka baranka kaskantacce ne ba, saboda kawai Allah ya sa arzikinsa ta hannunka, Allah ya biyo da arzikinsa ta hannunka. In ya ga dama sai ya juya abu ya zama kai ni kai za ka je kai ne bara, ya koma ubangida. Ana yi, ya koma ubangida, ka koma bara. Yana da ya ga dama sai ya juya. Ko ka ga bai kamata kai takama da kai wani ne, kana da barori, kana da wani, kana da wani. Wauta ne wannan. Wal gilman wal ashira, ko dangi, ni dan dangi ne, ai mu nan garin kamar kafa, dangin mu kamar kafa, da kakannin mu za su dada sun sha mamaki, yanzu mun kai dubun dubata, ai in muka ware ma za mu iya gani. Wanda duk ba abun gaba wannan ba abun burgiya ba yayi ko ina alhamdulillah, shukran lafaran addini ya karu da jama'a, an karu, masu kalmar shahada sun karu. To amma dai me zai amfane ka wannan kaje lahira saboda kun yi yawa ko shekaru, har da shekaru ma sai wani, ai muka san mu shekara 110 sannan ya wato ne mutane an sha miya shi ke nan tuna to me ya barkata, me ya aikata? In yayi abun ƙwarai, bai abun ƙwarai ba, wannan shekaru za su amfani ya sha miya ya amfani. To wal aqarib wal ansar, da mataimaka, Mataimaka, kana da magoya baya, siyasa kake, a ɓangaren addini ne, a ɓangaren kasuwa ne, ɓangaren ne ne, kana da magoya baya, duk inda kai kira za a karɓa. Ya kamata wannan ya ruɗe ka? Wane ne ke da zukatan mutane? A ana ke da zukata. Ya ga dama ya kore su duk, kowa ya kama gaban ya baka kai kadai, ya gani kuma ya za ka yi. Wal ataba kama qala al-kafiruna nahnu akthar amwalan wa aulada. Wannan abin ruwayan kafirai ne suke cewa su ne suka fi yawan 'ya'ya da dukiya. Kama qala al-mu'minuna yawm Hunayn. A Hunayn musulmi suka ce la nughlabul yawma min qilla. Yau dai in dai magana yawa ne, to yau ba ku ƙarfin mu ba, ba ku ƙarfin mu. Sai Allah ta'ala ya cire taimakon sa kan sai ga suna gudu su wajen 12,000, sai suka tarwatse, ko ya kama gaban. Wa yawma hun id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Wani ma sai ya je Madina ya kwana sannan ya dawo. Duk an wace, aka bar manzon Allah daga shi sai ɗan tsirarun mutane ƙasa da 10. Yana cewa ilayya ibadallah, ku taho bayan Allah, ana nabiyyu la kadhib ibn Abdul Muttalib, ku taho bayan Allah, ni annabin gaskiya ne, ku taho bayan Allah. Sannan mutane aka suka dawo cikin hayyacin. Ƙasa da mutum 10, kafirai kuma wajen sama da 40,000. Duk mutane suka ba saboda suna jin tsuntsuwa ne. Wannan mahalli yana da muhimmanci sosai, mutum ya lura da wannan. Ranar na ma yara matasa nan na yi musu magana, shi na kawo musu wannan misali. Ba dole ba ne saboda kana addini, kana bin Allah, ka zama kullum kai kake da izza, kai kake ɗaukaka. Ba dole ba ne, ba ruwan Allah. Yanzu nan za ka wani abu sai ya barka. Dama ba kai addinin nasa ne ai. Ka ko ka iske ana addini ne, ko ka kawo addinin, to ka ko ka iske ana yi ne, kai kana samun rabonka ne, aiki kake ka samu rabonka a ciki. To kuma dan za ka mai da komai naka? Haka riƙa tinƙaho. Zan yi nake ce masu marhalar da muke yanzu, marhala ce ta istif'af. Akwai abin da ake ce ma fiqhu da'awa. Ka fahimci fiqhu da'awa, ina aka zo, me aka yi, wannan marhalar da muke daidai yanzu me ya kamata mu yi, sai ake ce ma fiqhu da'awa. Zan ce to, kun ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ya yi ma sahabbansa alƙawari saboda bushara da Allah ya masa, shi ma ya masa sahabban bushara. La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafu. Fa'alim wa anta al-fajr min dun fatan qariba. Ina kuma kamar haka ai. Yawa. To, manzon Allah ya ce masahabbansa za mu shiga Makka mu yi umra kuma za mu yi aski. Wasu za su yi aski, wasu za su yi sisiye. Haba, sahabbai suka ci murna. Dama mun daɗe rabon mu da zuwa. Alhamdulillah, za a koma maka. Aka shirya, aka kama hanya. Aka je Hudaybiya, aka kakare ana. Quraishawa suka ce a tafi ba a shiga ba. Da alƙawarin Allah, da albishir ɗin manzon Allah, sadiqul musaddaq. Ga alƙawarin Allah, ha? To nan ne marhalan istid'af take bayyana. Tambaya, annabi rarrauna ne ba ya da ƙarfi? Wanda ke da Allah yana da rauni? Wanda ke da Allah ba ya da, annabi ba mai rauni ba ne. Bil hasil ma a zahiri mahallin ƙarfi ne nan. A zahiri, amma sunna Allah ta nuna sai an ga hanyar da sauran annabawa suka yi. Sai zalunci ya nuna shi zalunci ne. Sai kuma mu'minai su an nuna masu raunin su. Cewa ba su ke ba, Allah ke yi. Amma annabi ba rauna ba ne. Domin lokacin da ya bar Makka za shi Madina, an ba da sanarwar a kawo kansa, wanda ya kawo kansa za a yi masa kyautar raƙuma. Ko mutum manomi ne ya haɗu da shi hanya kawai, ko wani abin ɗan dafa ne kawai sare masa kai. Ya kawo kan kawai da raƙuma, jajaye an ba shi. Mutumin da ya zama ana an ba da shela irin wannan, sai aka wayi gari Yanzu an zauna tebur ga Qurayshawa na masu jin kansu, ga shi nan da jama'ansa, ana sayi ana sa hannu akan yarjejeniya. Wannan ne yake nufi? Ƙarfi yake nufi, izza, wato ya zama wani shi ma yanzu ya kai yanzu shi ma hukuma ne mai zaman kanta, kamar yadda suke hukuma wato kansu. Amma ni Allah ta'ala yana so ya nuna cewa ita sunna Allah ba ta canza. Idan aka barka da tunanin ƙarfin ka ke yi, ko kai ne za ka iya, ko kuma dole ka zama kana da izza, to fa za ka yi ɗagawa wata rana, za ka yi ɗagawa. Amma aka nuna maka ƙasƙancinka, aka nuna maka cewa akwai wanda ke yi, akwai wanda ke sama, kai da ka kai ƙasa sannan aka ɗaga ka, to dole ka taka a hankali. Ko ka lura ba. Yana daga cikin fiqhun da'awa fahimtar menene dalilin da yasa idan mutum ya rungumi addini sai Allah ya jarrabe shi da talauci. A jarrabe mutum da talauci ko na dukiyar mata ƙare. Me yasa? Ke ta ce ko zalunci ko ɗaya, hikima ce ta Allah ta'ala, ko samun ya karanta, ko kai ta asara, ko dukiyar ta ƙare, ko wani abu ya kamata haka. Daga baya kuma zai ga abubuwa sun yi. Me yasa? Saboda radda Allah ta'ala ya kai cewa ku Allah zai ba amanar riƙon al'umma, in ka ga matalauci ka san talauci, in ka ga mai jin yunwa ka san yunwa, ko a lura ba. In ka ga wanda ya tagayyara ka san ma'anar tagayyara, ga jikinka ka sani ba, cikin jikinka ka je karatu daga gare ka ne ta cikin jikinka, ba an karanta da kai ne suka ji cikin kunne ba. Wujidan ne, shine hikima, shine hikiman jarabawa, shine hikiman da ake jaraba mutum da talauci da yunwa da kaskanci da wai duka. Radda ka samu izza ba za ka yi girman kai ba, ko ba za ka nuna, ba za ka yi zalunci. To kun gani manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam na farko ga albishir yayi, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne, Allah bai saba alƙawari. Kuma ga manzo ya kama hanya, an sa kayan umra, amma yanzu dole an warware an dawo. Suka ce sai dai a yarjejeniya. Ya shi to shi kenan a yarjejeniya. Me aka rubuta wurin ya saka da yarjejeniya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka ce ba mu yarda da wani sunan shi Rahmanir Rahim ba, ba mu san da shi ba. Ya kuke so? Suka ce ka rubuta bismika Allahumma. Annabi ya rubuta, rubuta bismika Allahumma. هذا ما صالح عليه محمد رسول الله. Wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah ya yi sulhu da Suhail bin Amr a madadin Qurayshawa. Suka ce aka kogo mai take manzon Allah ba ne. To ya kuke so? Ka suka ce ka rubuta Muhammad ibn Abdullah. Ya ce ku rubuta musu Muhammad ibn Abdullah. Aka rubuta Muhammad ibn Abdullah. Suka ce mashi to idan wani daga Makka bayan wannan yarjejeniya, in wani daga Makka ya kaso ya dawo Madina, za ku mai da mana mutumin. Manzo Allah ya rubuta masa haka na aka rubuta. Idan wani daga Madina ya kaso ya koma Makka, ba za mu maida muku. Manzo Allah ya rubuta musu. Yace suka ce mashi baɗin Allah ya kai mu za ka dawo, kuma kwana 3 kawai za ka yi cikin Makka. Yace rubuta musu. Kuma in za ka zo ba da irin wannan shirin da ka taho da shi na yaki ba, za ka zo ne da takobi kawai cikin ku. Yace rubuta musu. Aka yarjejeniya, aka sa hannu, aka ba shi. Abu Jandal ya musulunta. Ana gama rubuta takardar, tabodan bata bushe ba sai gashi ya taho ya fallo daga makata, an daure shi da an ƙwaya kwanki ya rugo. Yace ya Rasulullahi, kar ka bani cikin mutane. Ce a abin ya ke jira su koma cikin su, Allah ya sa maka mafita, koma Allah ya sa maka mafita. Haka din kuwa. To annabi mahallin rauni yake? A mahallin rauni yake ba. Da gaske akwai zalunci, da gaske ne, da gaske ne zalunci, akwai zalunci. Kuma wani lokaci yana kamawa, yana cizo.
Shi yasa ma aka shar'anta fiqiyya, kuma shi yasa aka shar'anta hijira. Annabi na ji na gani ya gudu ya bar garin su. Ba an aika sahabbai Habasha ba? To ba me yasa aka jin da adalci yasa aka aika su ko zalunci? Zalunci. To ni yana da kyau mu dawo da tunaninmu. Abinda nake fahimta, wa sun mu suna ganin cewa dole su zama suna da izza da'ima a abada. Dole su masu izza ne kawai, dole tun da addini suke, dole Allah ke mafi su, dole kawai su masu izza ne, kuma haka za a fara, haka za a shirye da izza. Ƙarya ne, ba haka bane, jahilci ne wannan, ba ilimi bane. Sunna Allah kenan. Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Fir'auna ya rusa musu synagogue din su, wuraren ibada, har suna da wuraren ibada, sai Fir'auna ya sa duk aka rusa. Me Allah ta'ala yake? Yake a do buyutukum qiblatan wa aqimus salat. A komar da ibada cikin gida, duk ake salloli cikin gida, ko zama gidanku ne alƙiblar ku yanzu. Wa bashir sabirina, ai albishir ga masu haƙuri, a saurari. To tambaya, wannan marhala bata wuce ba? Fir'aunan bai gushe ba? To ƙarfin Musa ne da jama'an sa suka kusa da Fir'auna? To Quraysh da suka samu annabi wa'annan sharuɗa, Quraysh ba su gushe ba? Annabin bai ɗaukaka ba? To ƙarfi ne aka sa aka gusar? Sunna Allah kenan. In dai sunna Allah za a yi. To shi kenan, mun saki karatu mun kama wani abu daban. Ba yana nufin kana addini dole ka zama kai ne ke da izza har abada ba. Sai ka ɗauki zilla, sunna Allah ce. Sai ka ji talauci, sai ka ji yunwa, sai ka kaskanta. Sannan daga baya Allah ya kawo izza, wa lillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Sannan ka samu ɗaukaka. Wannan kenan. Wannan kenan. To shi kenan. Mai muka ce na ƙarshe ƙarshe? Na shida muke. Ai muna magana ne akan yawan jama'a da mabiya da yawan 'ya'ya da ma dukiya ko? To nan sai ya ce kuma wa ilajuhu ma zakarna, shi ma mun ambaci maganinsa a cikin al'amarin girman kai. Wa huwa an yatafakkara fi da'fihi, ya ɗauka ya yi tunani a rauninsa, wa da'afihim, da raunin mabiyansa, su ma mabiyan rauni gare su. Domin Allah ya jarabe mutum da ciwon kai, duk mabiyansa ba su ɗauke mai. Ko kuma ko wani abu ya tsotsayi sai ya sa sai dan kare. Idan mutum ya dan kare, duk mabiyan shi sa su dora kiran nan sai warke. Ko a gidi to kaga duniya kenan, to lahira kuma ba. Idan wani kire kai ma mutum wata ko wani kire da muntar, sai mabiyan su tsare. To idan aka je lahira mala'ika ya wa wurin mutum, sai mabiyan shi su tsare mashi. Nan duniya ba su iya dora ta ba, ba su iya maka maganin ciwon kai ba. Sai a lahira da zan zai mage ka. Kai ta kanka ne kawai. Yawwa. Wannan bayan Allah ne da Allah ya jingina su jikinka, a gudu tare a tsira tare. Illa iyaka. Shi kuma cikin kuma akwai wanda ya fi ka. Mabiyan naka cikin ba wanda ya fi ka wurin Allah. Sai an je lahira a gani. Ko wasu aka ce, ashe wani babban mutum ne. Wani babban mutum ne. Sai aka ya wuce ka daga man giredi kaza. In aka sa wasu ma'aunai sai aka ya zance. Kuma shi mabiyi ne. Wa anna kullahum abidun ajaza, duk cikan su bayi ne gajiyayyu. La yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba mai iya mallaka ma kansa wani abu cutu nan ya hana kansa cutuwa ko jawo ma kansa amfani, babu. Babu. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Ya ga jama'a ta kankanuwa ta rinjaye mai yawa da izinin Allah. Kuma kaifa ya ajabu bihim wa annahum Sayatafarraquna anhu idza mata. Kuma ya za kai mutane ka riƙe takama da jama'a ka, alhali kana kwanciya ka mutu kowa zai kama gaban sa. Ko da za ku tafi, za ku akwai wanda da raka ka? To ba wanda nake so, wannan malami na ne ko uban gidana ne, bari mu tafi tare. Ana yi ba a yi shi ne. Kawai da kwanaki kabari zalilan, za a kai mutum a rufe shi kabari kaskantacce, mahinan, walakantacce, wahadahu, shi kadai, la yurafiquhu waladun wala ahlu. Da bai raka shi balle mata. Dan da ya fito jikin sama, ballantana matar da suka haɗu. Eh, wace ce za ta yi jaruntaka ta raka mijinta? Ana yi? To wani ɗa ne zai jaruntaka ya raka babansa? Ba a yi. Wala qaribun wala amin, ko wani makusanci ko wani masoyi, wala ashir ko kabila. Wa yusallimunahu ila al-bila, za su mika ka ne kawai ka je ka rubuddige kawai. Ila al-hayyati wal aqaribi, a mika ma macizai da koramu, wa didani da tsutsotsi, ba kuma ku amfana da mutum komi. Wa huwa ahwaja awqatihi ilayhi, a lokacin yake da buƙatar magoya baya, lokacin yake buƙatar jama'a da dangi da barori zo su taimaka mishi, amma kuma fata la'awar lokaci ya wuce, ka gani ba zai yiwu ba. Wa kadhalika yahrabuna minhu yawm al-qiyamah, to ranar kiyama haka za su gudu, kowa ya tarwatsa ya bace. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Yawwa, ranar za ka ga mutum yana gudun ɗan uwansa, yana gudun mahaifiyarsa, yana gudun mahaifinsa, yana gudun matarsa, yana gudun ƴaƴan da ya haifa, saboda kowa ranar akwai abin da ya dame shi. Ka ko mutum zai guji waɗannan a lahira, to kaga duniya kenan, kaga ba su ba wani abu da za su yi mutum. Ko amfanin iyaye su sauke nauyin su, su tarbiyyantar da kai, su maka ladabi, su gwada maka dabi, shi kenan sun gama nasu, sun yi nasu. Amfanin mata a haɗu a yi kamfani, ai kamfani ne tsakanin mata da miji. Kamfani ya samar da riba, riba 'ya'ya masu tarbiyya, a yi aiki na gari, a taimaki juna a aiki na gari. Da an bar duniya ba mai taimakon wani ba, ita ma ba ta son ta kai shi ba bai so ya sai dai Allah ya rabautar da kowannen su ya shiga aljanna, Allah ya haɗa auren su ya ci gaba. Da wato wannan kuma akwai wannan Allah ya kaddara musu shiga aljanna ko tare, sai ya zama shi kenan ta zama matarsa, shi ma ya zama mijinta, ta zama ta ma fi huri ne kima, saboda ta yi bauta, ta yi bauta, ta sha wahala, an jarrabe ta, ta yi matsaloli, an ba an umurce ta, an hana ta, su ko kawai sun ga kansu ne kawai shi kenan a aljanna inda ba a sallah ba a azu. Saboda haka ita ce shugaban su, za ta in gida ne ita ce uwar gida, uwar gidan hurin ne. Wata ce ita ce wannan kullum sai a ce hurin ne, hurin ne, sai za da ba da ba ba halicci hurin ɗin nan ba ne kawai aka kowa ya Allah. Duk da aka faɗi hurin sai ranka ya ɓaci. To ai ba ke za a yi maki, ke za a yi maki kishiyoyin ki ne, da ke ga aiko mama ta ma fa sai mata kishiya. Balle ya shi ke da kowane da mahallinsa, Allah baya zalunci, kowa zai ma, Allah zai ma kowa daidai. Za ki ji abin da aka baki yayi maki daidai, kamar yadda in an ba mijinki shi ma zai je maka daidai. In ba mai jin wannan ra'ana ma fi sudurihim min gillin, duk wani abu na ke ta ko kiyayya ko hasada an ci, za a baki abin da ya maki daidai, za a baki abin da ya maka daidai. Ba kamar nan duniya ba ne, ma'aunan lahira daban na duniya daban. Ko wannan ai nan ai ma'aunan abin da ake tsoron haka nan, ai kaga akwai abin da ake ce mazalunci ko yawa, tsoron zalunci, tsoron kada a zalunce ta, ko kuma wannan da abin da Allah ta'ala ke cewa lan tafiyu an ta'adilu bainan nisa'i walau har, ko na cikin zuciya ko na zahiri, ya raba ya hana ta ko ba ta kaɗan ko ya rage mata ko wani mai kama da haka, ko kuma a'a na cikin zuciya ya zama ya fi karkata zuwa ga wanci ko ya fi jin yana son ta. Allah kuma ya ce ba ku da iko da wannan, ni nake da iko da wannan. Dole sai ka ji wata kwanta maka a rai. To a lahira duk babu wannan. Shi wannan ma'aunin duk an baje shi, nan duniya ce da wannan ma'aunin, lahira an baje wannan ma'aunin, yanzu wani ma'auni ne na daban. Saboda ka baki ji komai ba ki jin bai jin ko an lura. To shi ne Fa ayyu khairin fi man yufariq fi ashaddi ahwali, ina amfanin mutanen da kake tare da su sai lokacin musiba su gudu su barka? Ina amfanin su? Wa kamata zama zata musiba ka shiga cikin hali sannan suke kusa da kai. To ai shiga musiba sun watsi. To ka gani. Wa ya harubu minka wa kaifa ta'jibu, ya zaka ta wannan zai burge ka har ka ujubu da shi. Wala yanku ku bil qabr, in an shiga kabari ma bai amfanin ka, alkiyama bai amfanin ka, in an je su hawan sirati babu amfanin ka. Ya'ya da jama'a da barwai da wani wa ala salat illa amaluka, aikin ka kawai, wa fadlullahi ta'ala, sai kuma falalan Allah ta'ala su kenan. Fa kaifa tattakilu ala ma la yanfa'u wa tansani am man yamliku to fa wa baka ya ko za ka zama ka dogara ga wanda bai amfanin ka, ka manta da wanda ni'imominsa ko watan sani amma man yamliku sarraka wa nafaka, wanda ke mallakan cutuwarka da amfanin ka yana hannunsa, shine Allah ta'ala. Wa mutuka haya ta da mutuwa da rayuwa duk yana hannun Allah ta'ala. To ya zaka manta da shi sai ka dogara ga wayansu wanda su ba su, su kuma kansu ba su isin kuɗe maka su cutuwa, ballanta na amfani ko su jawo maka su amfani. To saura guda biyu ne suka rage, ban san gashi lokaci ya tafi sosai. Eh, saura guda biyu muna iya nan insha Allah. Insha Allah. Mutum zai shi ne sai ya ɗan tsatsara waɗannan abubuwan sai ya sa su gaba ya kallo. Duk sanda ya kori wani, wani zai zo. Mutum bai yi takama da mabiya ba, ya yi takama da ni ɗan suwa ne, ko ya yi takama da wadata ko kuɗi ko matsayi, ko zai takama da kabila, ɗan kabilar suwa ne ko ɗan gidan suwa ne ko wani mai kama da haka. Lazim dai mutum sai ya samu kanshi ɗaya daga cikin wayannan. To sai amfani da maganunuwan, tunda kowane ga maganinsa. To kowane in ya zo maka sai ka tuna to ai kaza, in ya zo sai ka ai kaza, sai ke ɗan ya ƙyale ka. In ba ka ba ke ɗan bai ƙyale mutum, ya dunga zo ga mutum kenan har ya gwada maka ma sai ne sai kai ka fi kowa. In ta janibin ilimi ne ma haka, in ta janibin ibada ne, ke dan yakan zo mutum ta inda ya ga mutum, inda mutum ya fi karkata, inda ka fi karkata nan shedan ke zuwa maka. In ka karkata wuri kaza sai ya zo maka ta wajen, in ka karkata wurin ibada sai ya zo maka ta wajen ibada, domin da kai ka fi kowa. In ta wajen ilimi, takama da ilimi ne sai ya zo maka ta wajen ilimi. In ka ko mu kake takama da shi zai zo maka ta wannan ɓangaren. Shi ne. To Allah ya taimake mu insha Allah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.